Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku je an fara zargin Goodluck da Kwankwaso da yawa Tinubu da APC aiki a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Al'umma suna ci gaba da duba yiwuwar tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan da tsohon gwamnan jihar Kano Senator Rabi'u Musa Kwankwaso da yawa jam'iyyar APC da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu aiki a babban zaɓen 2027. Sun yi la'akari da cewa duk wani ko wata da bata jam'iyyar haɗaka ta ADC, to tabbas APC da Tinubu za su yi wa aiki. Da yawa ana duba yiwuwar haka saboda da yawa daga cikin masu riƙe da makamai a jam'iyyar PDP sun nuna goyon bayansu a fili ga Bola Ahmed Tinubu, kuma har yanzu suna cikin jam'iyyarsu. A wani hannu kuma ku ji jam'iyyar PDP ta yi barazanar hukunci mai tsanani kan membobinta da ke marawa Tinubu baya. Jam'iyyar PDP ta yi gargaɗi ga membobinta da ke nuna goyon baya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu su janye daga haka ko kuma su fuskanci hukunci mai tsauri bisa tanadin kundin tsarin mulkin jam'iyyar. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Ologunagba ya fitar a ranar Juma'a, ta bayyana goyon bayan wasu manyan membobinta ga Tinubu a matsayin cin amanar jam'iyyar wadda ke kawo barazana ga zaman lafiya da ɗorewar PDP. Sanarwar ta biyo bayan bayyanar goyon baya da tsohon gwamnan Ekiti Adeyola Fayose da gwamnan Osun Ademola Adeleke suka yi wa Tinubu domin tazarce a 2027 duk da kasancewarsu a PDP. PDP ta ce irin waɗannan ɗabi'a na iya raba kawunan jam'iyyar da rage mata ƙarfi a zaɓe, inda ta jaddada kira ga membobinta da su kasance masu biyayya da kuma mayar da hankali kan babban zaɓen kan babban taron ƙasa na jam'iyyar da za a yi a watan Nuwamban 2025 a Ibadan. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.